Sanda sun kama mutum biyu da ke da alaƙa da garkuwa da mahaifiyar Rarara. Gwamnatin jihar Filato ta hana sanya shingaye a masallatai da coci-coci a faɗin jihar. Jalili da Pezeshkian sun yi kankankan inda ake ci gaba da ƙirga ƙuri'u a zaɓen shugaban ƙasa a Iran. Muna kuma tafe da labarin wasanni tare da ni Sabiu Abdullahi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da haka. Sunana Sabiu Abdullahi ɗauke da labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 29 ga watan Yunin shekarar 2024, ga labaran bi da bi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ce jami'anta sun kama wasu mutane biyu da aka zargi da hannu wajen sace Halima Adamu, mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wato mawaƙin nan da aka fi saninsa yana waƙoƙin siyasa. An bayyana cewa an kai wa mahaifiyar mawaƙin hari ne a gidanta da ke ƙauyen Kahutu a ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Majiyoyi na kusa da dangin sun ce maharan sun kai farmaki ƙauyen ne da sanyin safiyar Juma'a. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina Aliyu Abubakar Fitar ya ce ana ci gaba da yi wa waɗanda ake tuhuma tambayoyi kan lamarin. A yau Juma'a 28 ga watan Yuni shekarar 2024 da misalin ƙarfe 1:30 an samu labari a hedkwatar 'yan sanda ta Ɗanja cewa wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun zo gidan wata Hawwa'u Adamu mai shekara 75 a ƙauyen Kahutu Ɗanja da ke ƙaramar hukumar a jihar Katsina, sun kuma yi awon gaba da ita, in ji sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda ya fitar. Bai ce bayan samun rahoto nan take DPO na Ɗanja jagoranci tawagar jami'an tsaro zuwa wurin da nufin cafke waɗanda suka aikata laifin tare da kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da ita. Rarara dai shahararren mawaƙi ne na siyasa a arewacin Najeriya wanda ya shahara wajen fitar da wasu waƙoƙi na goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2015 kuma sabon shugaban Najeriya, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin jihar Plateau ƙarƙashin jagorancin Barista Caleb Mutfwang ta hana saka shingaye na a coci-coci da masallatai da suke toshe hanyoyin wucewar mota a faɗin jihar. A cewar gwamnan, wannan umarni yana nufin rage cunkoson ababen hawa da tabbatar da tsaron lafiyar jama'a a faɗin jihar ta Filato. Baya ga wannan hani, gwamnan ya kuma ba da umarnin dukkan coci-coci da masallatai su riƙa neman izinin gina su daga hukumar raya birnin Jos da kewaye, wato JMDB. Wannan sanarwa tana ƙunshe ne cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 13 ga watan Yunin wannan shekara wadda janar manajan hukumar JMDB Mr. Had Bankat ya sa wa hannu. Tuni dai aka aike da takardar zuwa ga shugabannin ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato kan da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wato JNI. Sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam rashin jihar Filato Dr. Salim Musa Umar ya tabbatar da karɓar wasiƙar. Abubuwan da ke cikin wasiƙar sun nemi cibiyoyin addini da su ba da haɗin kai don sarrafa zirga-zirgar ababen hawa da tabbatar da shirye-shiryen ajiyar motoci da kyau a wuraren ibada. Idan kuma muka leƙa can ƙasar Iran da ke nahiyar Asiya, za mu ga sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasar Iran ya nuna cewa Sa'id Jalili ne yake kan gaba yayin da Masud a Pezeshkian yake bi masa baya. Lamarin da ke nuna cewa akwai yiwuwar a tafi zagaye na biyu a ranar 5 ga watan Yuli idan ba a samu wanda ya yi nasara ba. Sakamakon da aka fitar kawo yanzu na zaɓen shugaban ƙasar Iran ya nuna cewa tazarar ƙuri'u 200,000 ne tsakanin Sa'id Jalili wanda ya samu kashi 42 da Masud Pezeshkian wanda ya samu kashi 41. A yayin da ake ƙidaya sama da ƙuri'u miliyan 8 a ranar Asabar, an soma hasashen tafiya zagaye na biyu idan ba a samu wanda ya yi nasara kai tsaye a zagayen farko ba. Alƙaluman farko da aka fitar waɗanda ba a hukumance ba sun nuna ɗan takarar da ke neman kawo sauyi Pezeshkian yana kan gaba inda yake da kashi 42.6 yayin da Jalili yake biye shi da kashi 38.8. Wannan sakamako ya nuna yadda 'yan takarar biyu suka yi kankankan, abin da ake hasashen zai tilasta a gudanar da zagaye na biyu a ranar 5 ga watan Yuli. An soma fitar da sakamakon zaɓen ne bayan an shafe awanni 18 ana kaɗa kuri'a. Kakakin hedkwatar hukumar zaɓen ƙasar Iran wato Mohsen Islami ya ce an kammala jefa kuri'a ne da tsakar dare a agogon ƙasar. An soma kaɗa kuri'ar ne ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na safe, sannan aka ce za a kammala zaɓe da misalin ƙarfe 6 na yamma kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Yanzu kuma sai labarin wasanni, inda za mu leƙa can nahiyar Amurka, wato inda ake fafatawa a gasar Copa America, inda za mu ga a rukuni na uku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay ta lallasa Bolivia da ci 5-0. Ita kuma a can rukuni na huɗu Colombia ta samu Costa Rica ta mata ci 3-0. Sannan idan muka dawo gasar Euro da ake bugawa a nahiyar Turai, yau Asabar za a fafata a zagayen 'yan 16 inda Switzerland take tare da Italy.
Ita kuma Germany za ta fafata da Denmark. Duka-duka ƙarshen labaran duniya, ga bitar muhimman kanun labaran. 'Yan sanda sun kama mutum biyu da ake da zargi suna da alaƙa da garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Rarara. Za ku kuma ku ji gwamnatin jihar Filato ta hana sanya shingaye a masallatai da coci-coci a lokacin ibada. A ƙasar Iran kuwa, Jalili da Pezeshkian sun yi kankankan inda ake ci gaba da ƙirga kuri'u a zaɓen shugaban ƙasa a Iran. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran duniya. Ku kasance tare da TCR Hausa a shafukanmu na Facebook da YouTube da TikTok domin samun shirye-shiryenmu na bidiyo da rubutu. Ma'assalam.